Fituwa! George! Kun san abin da nake so da ku? Kai da Fituwa da George. Akwai wani aiki da zan ɗauke ku a zuwan ku ne masu cire aljanun ƙarya.
Da kwana gidan sauƙi ai.
Za ku je ku gaya musu ku ce aljanu ne suka hau kansa kamar guda 6,000.
Yanzu duk ba wannan ba, lamba ɗaya. Za a ba mu kuɗin aiki ₦50,000.
Ha, me kake ci na baka da zama? Kai kyashin ta kenan. Za a baka 30,000.
Za a fara ba mu wani abu kafin alƙalami kafin a biya ya Saboda ka san aiki sai da kayan aiki.
Ya mai.
Ya kware kuwa.
Za a yi.
Za a ba, za a bayar. Eh, Fituwa.
To ka sani ko ka ina da ɗan uzurina.
To.
Zan je in gabatar da wannan aiki. Sai dai bayan kun tafi.
Eh.
Zan biyo ku daga baya.
Ba ka da wani uzuri, kawai aiki za a yi shi, za a yi. Za a aiki, za a aiki. To shi ke nan.
Za a yi aiki gaba ɗaya.
A'a, ba za a baka ba. Ka san su kuɗi albarka ne da su. In ka toba sai ka shafa a fuska. Allah ya kawo.
Yanzu kai kana da uzuri.
Eh.
Za mu je.
Eh.
To shikenan.
Je ka kai.
Ku tafi. Zan biyo ku daga baya.
Me kake buga min ne? Je ka. To.
To, ya
To, Fituwa.
Arama matsala ba.
Allah, ka kai abu da jiki da Allah.
Wai yanzu ina ne gidan da tukun gaba ɗaya ya duka?
Baya duka, yana duka za mu kira ka ne? Kan kai mana shashanci mana.
Kan na je ya
Ka diba abin da muka ce kai mas, kai ma bulalan nan fa dole a jaddada ta sai ya ɗauka.
Ai ba ka da matsala, ni fa in kana jin ana bakin wuta.
Eh, yawwa Joji. Kai ya aka kisa mu sunan annabi.
Suna ne me. Ai ka san
Gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe.
Ai Allah ya baka lafiya.
Kafa kai mana amai.
Ai Allah ya baka lafiya.
Kafa kai mana amai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah gafarta lafiya.
Baƙaƙen aljanu ne mugai a jikin wannan bawan Allah.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu malam, mu dai a taimaka mana, mu dai kurin mafita muke nema.
To,
A taimaka mana.
Akwai mafita.
To malam.
Za a mai bulala guda 3,000.
Alagabata, babu dan wani abu mai dan sauƙi da za a bashi ya dan mulke jikinsa?
I wallahi.
Ko barau?
Ai wannan shine mai sauƙin, sannan sharaɗin ma maganin yana da ɗan uwa na jiki.
Kamar yaya?
Kamar kaka.
Yana da ɗa, yana da mata, ko kuma yana da jika ko tattaɓa kunne.
Ai
To ni abin da ban gama ganewa ba kuma nake kasani da abin da ban gane ba ina tambaya. Ita bulalar daro za a samu a jika yake kamfata da koko iya sha ko kuma ya zai, shine ban gane ba.
Bulala ce za a yi mai a jiki.
A jiki.
A jiki.
Shi zai ɗauke ta.
Shi zai ɗau. Ai wannan bulalar ba a jikinsa za a yi ba. Aljanin ne ana zuba mai ita, aljanin suna fita ɗaya bayan ɗaya. Fifit, fifit.
Ka san da yake aljani baya jure bulala.
Baya jurewa.
Malam.
To mun gode malam.
A dan sauƙaƙa dai.
Sannan kuma bulalar baya wuce tsakanin kai kan wanda ya canja in ba kai ba bulalan nan.
To.
Kai da kake dan uwansa kai ne za ka yi, in aka canja da matsala.
A'a, malam, shi wannan ai shi barau ai Ai tsohuwarsa yake aure.
Ni da ne ma zan ɗau haƙuri da dangana masa.
Kuma ka lissafo ka ce ko uwa ko ɗa ko waye, ai wannan ku abu.
Ai, ga
Ka ga ga matarsa nan, wannan kuma ɗansa ne.
A'a, yana da gadon sa ai. Ita kuma bulalar da kake magana ai ba shi zaka daka ba. Aljanin ne baƙaƙe ne kuma ba sa magana.
Malam, shi kai mana kai mana.
Wannan gaskiya ne.
Kai mana.
A ai baka sani ba tunda ta zo da larura. Ai sai ne masa ko kuwa.
A gado Mutu ma za ka
Dai zai samu lafiya zan iya mar.
Ai ana masa zai samu lafiya.
Allah sai amma, wallahi tallahi Barau sai amma.
A taimaka min, malam.
Yanzu babu wani abu mai ɗan sassauci da za a yi mishi?
Ka gaya mata kai.
Ai hajiya, Ai hajiya, wannan shine sassauci wanda na duba na malamai wanda za a iya mai bulala 2000.
Sai dai duka.
Allah gafarta malam, Allah ya saka ma da alheri.
Yawwa.
To malam, ni zan ɗauki haƙuri da dangana da yafiya yin masa bulalan nan. Amma wallahi ba so na zan yi bulalan nan ba. Eh, sai a abin nan.
Yanzu ga
Yanzu bayan mun gama masa bulalan za mu samu zabbi. Sai musu dahuwar kalwa sai. Shikenan.
Wannan ɗan
Ya to kuma ya zan yi haƙuri. Wallahi raina ba san sa.
Ka sauƙaƙa mana.
So na zan abin nan ba.
Ɗan sauƙaƙa.
Fara aiki yanzu.
To Allah gafarta malam.
Ko a raka kan ne?
A'a, ba yi an raka.
Eh, zan same ka a gindin tsamiyan nan.
Malam.
Riƙe min shi dalla, dame min shi.
Ka sauƙaƙa.
Ai nace ka dame min shi.
Hankali mar.
Ya kake umarnin ka zan bi ko na malam? Dame min shi da Allah. Dame min shi. Bankare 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 min shi da Allah. Dame min, karka bar gadon bayan sai ya taba ta shimfiɗa. Dame min shi da Allah.
Yau.
Taimaka min ka dame min shi. Yau wa juya min shi can.
Ku taimaka, ku taimaka, ku ƙyale shi.
Kuma baka sani ba, aljanun fa suna fita.
Eh, ai gashi nan.
Ina jin yanayin fitar su, ina ji. Ina jin yanayin fitar su. Ina ji.
Ai gadon bayan.
Yawwa. Saboda ka san ta ƙugun suka fi zama.
Eh, ƙwarai.
Gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe. Gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe. Gidan daushe, menene yake faruwa? A gidan daushe rikici ne yake faruwa. Gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe. Mijin uwa shi ko ba ne, ka biyayya fatan ka gane. Aure shi babbar sunna ne, a yi shi wannan kuma lada ne. Gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe. Wai shin menene yake faruwa? Daushe, malam daushe, daushe, malam daushe, daushe, malam daushe, daushe, malam daushe. Munafunci shi dodo ne, mai yi nasa wannan wawa ne. Munafikinka yana a jikinka, bibiyarka yake yana tona ka. Gidan daushe. Ka ja girma kai fa uba ne, shi ko yaro na a gida ne. A gidan daushe, daushe, malam daushe, daushe, malam daushe. Gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe.
Eh, madalla. To ina zuwa, ina zuwa tukuna.
Ina dai zuwa na ji yaya alƙawarin mu da ke. Da kanki kika furta da bakinki. Yaya? Duk fa ba wani tambaye ki ba. Wallahi, wallahi in kika ki na rantse da Allah zan tarwatsa duniya kowai ji. A to kuma ina ga miki dai. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in har baki cika ba, idan ba sai na fasa duniya ta kowa sai ya ji ba shege nake. To yaya? Kin aminta? To shikenan.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Yawwa! Daman kai Allah ya taimake ni na rutsa ka. Yanzu kai wannan irin dan ana ce ne kai. Godado da kai a zo kawai a auro kawai shi ki saka saka ta mu jaje ko. Kai kai kai! Wallahi yadda kake so ka gaba na sai na la guda.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yaya, yaya.
To wallahi baka isa ba. Wannan ɗan ƙaramin yaron zaka kama da kokawa? Ni na gaji, na gaji. Kawai ka bani takardata.
To yanzu ni sai na tsaya yi min ganganci? Ai ba zan tsaya in tsira mar ido ba, tunda wannan ba hankali ne da shi ba.
Kin ga bayar Allah
Magana saki na kina sake ki. To kuma yanzu a ce ina ango, na yi aure har yanzu wannan gododo da shi shi kadai ya cika falo. Har yanzu ban gane makoma ta ba aure?
Ai bai kamata daga yayi magana kuma ki ce wai wai a saki.
A
Ni kika mara?
An mare ki. Ɗan ke ne shi kaɗai za ku kashe min shi?
Yau sai ka sake ta.
Ba girman ki ba ne.
Yau sai ka sake ta.
Dan girman Allah ya saki dai wata magana. Ai dai wani abu ba magana saki ba.
La. Ha ila illallah.
Kai, ta ce ka saken, baka ji ba? Ta ce ka sake ni.
Na ji na gode, na kina sake ki, kuma ina so ki gane zaman aure ni yanzu muka fara ni da ke. Amma wannan dole akwai sake, a ce na auro ne aure, wannan ki taho da wannan ina daka yana daka, wannan sai an kai shi waje.
To ba za ka sake ba kenan. Ba za ka sake ta ba ko?
To akwai dai alama.
To yayi.
Jarababbiya, zo mu tafi.
Kin baro jarababbiya a gida.
Daka da kai ba.
Tana can mai dattin dan kwali.
Mu tafi in shiga ɗaki.
Ba daka zai je ba.
Kamar ya ba daga zai je ba.
Wallahi ba daka za ka je ba.
Kai ka kiyaye ni fa, kai ka kiyaye ni, wuce mu je.
Sai dai zaure.
Shiga, ni na ce duk wanda ya tokare ma hanya ka wanka mai mari.
Kana buge ni sai na buge ka, zaure za ka.
Ka kiyaye ni fa.
Na gode.
Wuce mu je mu. Shiga.
Zaure wallahi.
Ba nan ba.
Zaure zai yi.
Zaure?
Wai yarfe ka ta tafi.
Shiga mu je mu.
Zaure
Wallahi ko hajiya ta tokare ka kamare ta.
Kai.
Shiga, mu je mu je.
Koma, koma.
Sai ka ce kai za ka yi ka za ka fita.
Ba za ka sake shi ba. To mare shi.
Na sake shi.
Eh, fita mu je, matsa matsa. Ke kuma wallahi ki kiyaye ni. Ki kiyaye ni. Maye.
Na gode.
Ka dai ga abin da ka jawo min ko?
To ya zan yi?
Ka dai gani ko?
Ya zan yi?
To na rantsa da Allah an kana so mu zauna lafiya da kai a gidan nan kawai ka sake ta. Ka sake ta ka zauna lafiya. In ba haka ba wanda ga maka nono wallahi sai na tsine ma ka fa haka lalacewa.
Ke ma ina cewa, ke ma ina cewa karki mata saurin shiga. Kin san kin riga ta da zuci. Ita kuma tana ji da ƙuruciya. Tunda ta fi ki ƙuruciya.
Haka ne ko? Ba za ka sake ba dai ke.
Ki haƙuri ki yafe mu, amma maganar saki ni ban gano layin ba.
To yayi.
Tsaleliyar mace fara irin wannan.
Gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe. Gidan daushe menene yake faruwa? A gidan daushe rikici ne yake faruwa.
Kai da
Gidan daushe, gidan daushe.
wannan yaro Wannan tun da nake a duniya ban taɓa ganin ɗan gangami. Kai ne abin da za a yi sai na shiga ɗakin nan.
Ina jin ka, Barau.
Abokina.
Na'am.
Kaga wannan abin da ya faru? Tukuna ma fa.
Ba yi komai ba.
Ka gane ku?
Eh.
Abin da na shirya wa wannan ɗan.
Eh.
Ina son daushe sai na yi ziga-zigin da wannan matar da yake aure. Sai ya sake ta. Na aure ta. Na haɗa ta kishi da uwarsa.
Ta, hakan ma ya yi daidai. Ina Barau?
Gani.
Abin da nake so, ni kuma so nake ka saki uwar tasa ni ma ɗan ɗana.
Sai ka ɓata min zuciya. Ai na kai haka. Ai sai a ce an yi rashin hankali. Ai abin da nake so da kai, yanda na shirya wannan al'amarin, ka zo kawai mu bi shi a haka. Wasa farin girki.
Yanzu aka yi taken lamba.
Wayyo Allah. Kai dai biyo ni ka ci kai kallo.
Gidan daushe.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.